Bashir Yahuza Malumfashi ke gabatar maku da bunƙasasshen littafin Taskar Tatsuniyoyi, littafi na 1 zuwa na 14, wallafar Dr. Bukar Usman, OON HFNAL. Ku biyo mu. Kammalallen sharhin littattafan Taskar Tatsuniyoyi daga Farfesa Salisu Ahmad Yakasai na Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo, Sokoto. Sha'awa da kishin al'umma ne suka sa Dr. Bukar Usman ya dukufa wajen fito da littattafan tatsuniyoyin, domin kuwa shi ya shahara ne a fannin tafiyar da mulki. Kuma ya yi aiki har a matsayin babban sakatare a ofishin shugaban ƙasa, kuma ya ma taɓa samun lambar yabo ta ƙasa ta OON a shekara ta 2000. Daga bisani, bayan ya yi ritaya daga aiki, ya mai da hankalinsa wajen wallafa littattafan Taskar Tatsuniyoyi a cikin harshen Hausa, har ya rubuta littattafan tatsuniyoyi guda 14. Sha'awarta ta tatsuniya ta samo asali tun lokacin da yake yaro. Mahaifiyarsa kan yi masu tatsuniya shi da wasu yara bayan sun ci abincin dare. Tatsuniyoyin da takan yi masu sun ƙayatar da shi matuƙa, kuma sun buɗe masa ido da ƙara ilimi a rayuwar zaman duniya da zama da mutane. Bugu da ƙari, wasu littattafan Hausa da ya karanta a firamare kamar su Ka Koyi Karatu da Ruwan Bagaja da Magana Jari Ce da wasu da yawa na labaru da tatsuniyoyi sun kaifafa sha'awarsa da azamarsa a wannan fanni. Yanzu sai mu koma ga littattafan Taskar Tatsuniyoyi dukansu 14. Kowane littafi an raba shi babi-babi, kuma kowane babi yana ƙunshe da tatsuniya ɗaya tak, wani labarin gajere, wani matsakaici, wani kuma mai tsawo. A ƙarshen kowane babi akwai darussa da tatsuniyar ke koyarwa, haka kuma duk littafi an yi masa laƙabi da wani labari daga cikin tatsuniyoyin da ke cikin littafin. Alal misali, a cikin littafi na biyu wanda ke da babi 10, an ba shi sunan Jarumin Sarki da Wasu Labarai. A nan wannan labarin shi ne na farko a cikin littafin. Bari yanzu mu duba littattafan Taskar Tatsuniyoyi ɗai-ɗai da ɗai-ɗai. A cikin littafin na ɗaya za mu zaƙulo labaru uku daga cikin 10 da ke cikin littafin. Na farko, Marainiya Mai Ban Tausayi, wanda Allah ya yi wa gyaɗar dogo, domin duk da irin wahalar da ta sha, daga baya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufe ta da auren wani ɗan sarki Aminu, a sanadiyar sadaukar da kanta da ta yi wajen nemo masa maganin rashin lafiyarsa. Sun yi aure tare da mulki na gari ɗaya, sun kuma samu tarin dukiya, suka kuma ci duniyarsu da tsinke. Mace Mai Ciki ita ce tatsuniya ta bakwai a littafi na ɗaya. Labari ne na wata mai ciki da ta je ɗaukar ruwa a rafi, inda ta yi alkawari ga wanda ya ɗora ta cewa za ta ba ɗansa ɗiyarta in ta haifi mace, idan kuma namiji ta haifa, to ya zama abokinsa. Amma kuma sai ya kasance mace ta haifa, amma a siffar jaka. Uba da ɗa suka ce sun yarda a yi aure a haka, kuma a haka aka yi auren. A hankali har mijin yarinya ya gano cewa ashe ba jaka ba ce, amma kyakkyawar yarinya ce mai ladabi da ɗa'ar aure, ya tsinci daminsa akala. Sai labari na ƙarshe a babi na bakwai, 'Yan Mata Masu Kamun Kifi. Wannan wani labari ne na wasu 'yan mata huɗu da suka je kamun kifi, a inda suka haɗu da wata tsohuwa wadda ta roƙe su da su ba ta kifi, amma duka suka ƙi, sai wata yarinya marainiya wadda ita ta ba tsohuwa kifin. A sanadiyar wannan alheri, tsohuwa ta taimaka wa marainiyar ta auri sarki ta haihu da shi, Kuma ɗan da marainiyar ta haifa daga ƙarshe ya yi sarautar garinsu. Lallai alheri danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza. Sai littafi na biyu mai take da Jarumin Sarki da wasu labarai. A cikin wannan littafi za mu dubi tatsuniyoyi biyu, wato Jarumin Sarki babi na 1 da kuma Cin Kasuwar Sama a babi na 10. Jarumin Sarki labarin wani jarumin sarki ne wanda ya shahara a yaƙe-yaƙe, kuma yana da amarya mai suna Ta Kitse, wadda ya bar amanarta ga matansa a lokacin da ya tafi wani yaƙi. Amma matan suka bar ta cikin wahala da girke-girke har ta narke, amma kuma wata tsuntsuwa ta sanar da sarki. Da ya dawo sai yanke hukunci akan matarsa da ta yi zaluncin wahalar da amaryarsa. Labarin Cin Kasuwar Sama kuwa wani labari ne na Zanzaro da Baragunda, waɗanda su abokai ne har sukan je cin kasuwar sama a tare. Da Gizo ya samu labari sai ya ce shi ma zai bi su, amma da suka je tare sai ya ha'inci abokan tafiyarsa, inda sakayarsu ta kama shi ya faɗo ya yi rugu-rugu. Sai kuma littafi na uku mai laƙabi Yarima Dallabi da wasu labarai. A cikin wannan littafin za mu yi amfani da labaru biyu ko kuma tatsuniyoyi biyu, wato Yarima da Labi a shafi na 127 zuwa 130. Labarin wata kasa ce da ta rikide ta zama mace, ta saba da wani bafillace makiyayi har suka yi aure suka haifi ya mai suna Labbi, wadda daga bisani uwarta ta ba ta shawara cewa ta tafi wani gari. Sai ta tafi, a inda ta sauka gidan sarki wanda yana da ɗa mai suna Yarima. An so haɗa su aure, amma saboda ita mummuna ce sai Yarima ya nuna rashin amincewarsa, amma da Labi ta sanar da uwarta sai ta haɗiye ta, ta sa ta zama kyakkyawar yarinya. Da ta je wajen wasa sai ɗan sarki ya ga ba wanda yake so sai ita. A ƙarshe suka yi aure suka yi zamansu a cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Sai kuma labarin Rimi da 'Yar Amana a shafi na 153 zuwa na 155. Wannan labarin wani mutum ne da matarsa da kuma 'yarsu guda ɗaya. Wannan iyali na zaune ne a wani gari mai yawan jama'a. Wata rana ciwon ajali ya kama matar, saboda haka ta bar amanar 'yar a wajen mahaifinta. Ana nan sai shi kuma uba tasa mutuwa ta zo, sai ya bar amanar 'yar a hannun itacen rimi, wanda kuma ya ci gaba da kulawa da ita. Ana haka ne kuma wata rana Gizo cikin yawace-yawacensa ya yi ido huɗu da Jummai 'yar amana. Ganin yadda take da kuma halin da take ciki ya sa Gizo shaida wa sarki labarinta da kuma dacewarta da shi. Sarki ya ba da umarni a zo da 'yar amana, amma kuma kash, yunƙurin fadawan sarki na kamo ta bai sami nasara ba. Tamkar dai yadda sare itacen rimi ma ya gagara, har yanzu wannan itacen rimi da ya riƙe amana yana can a garin, kuma mutane suna zuwa domin kallonsa. A cikin littafi na bakwai mai laƙabi da Gwaida Yara da wasu labarai, za mu duba labaru biyu. Na farko, Gwaida Yara a shafi na 307 zuwa 311. Labarin wani mutum ne da matansa huɗu, wanda yake nuna wa ta huɗun ƙiyayya da bambanci. Da matan suka haihu, ya raɗa wa kowace suna, amma banda 'yar mata ta huɗu. Sauran ya raɗa musu sunaye Halima da Jummai da Aisha. Da uwar 'yar da ba a raɗa wa suna ba ta matsa da tambaya, sai ce ta tafi sunan 'yarta Gwai da Yara, kuma haka aka ci gaba da kiranta. Da yaran nan suka kai munzalin aure, ya yi wa kowace aure, amma banda Gwai da Yara. Da mahaifiyar yarinya ta ga haka, sai ta tambayi dalilin yin haka, inda mijin ya umarci yarinyar ta riƙa bin sa jeji.
Wata rana a jejin sai suka ga wani baƙin maciji ya wuce, a inda uban ya ce, ta bi wannan maciji, wai shi ne mijinta. Haka kuwa aka yi, saboda ɗa'a da biyayya da yarinyar take wa mahaifinta. Da ta bi maciji sai ya rikida ya koma mutum, ashe kyakkyawan saurayi ne ɗan sarki, wanda da ganin yanayin da Gwaidayara take ciki sai alkawarin zai aure ta. Haka ɗin kuwa aka yi. Wata rana mahaifinta ya zo garin da take aure, ya same ta cikin ni'ima da walwala a sanadiyar ɗa'a da biyayya. Da ya dawo gida ya sa aka kira dukkan 'ya'yansa da mazansu, aka tara kowace na cikin halin talauci da ƙunci, ita da mai gidanta. Amma Gwaidayara kuwa ta zo a cikin ni'ima da walwala, ta yi wa kowa a gidansa 12 ta arziki. Daga wannan ranar mahaifinta ya koyi darasi kuma ya hana a wulaƙanta kowa a gidansa. Masu kallonmu da saurare, a nan za mu ɗiga aya a wannan mako a cikin wannan ƙayataccen karatu na Taskar Tatsuniyoyi, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, a ci gaba da biyo mu Taskar Tatsuniyoyi.